Rigimar Sadiya Haruna da Hafsat Baby da sauran rina a kaba, Gentle Waziri ya zazzagi Isa Ali Pantami a karo na biyu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo na Sayyada Sadiya Haruna ya rikirkita hazo, ko kuma dai in ce ya yamutsa hazo, inda ta fara fitowa a karo na biyu duk da dai ana azumin watan Ramadana, inda ta saki wani zazzafan bidiyo na wani live bidiyo, inda take magana akan cewar fa wallahi Hafsat Baby ba ta da hankali, domin kuwa fa babu abin da take yi sai ba da jikinta ga 'ya'ya mazaje, inda dai take magana akan cewar gaskiya fa ya kamata wutar su Hafsat Baby daban take da kuma irin su Babiyana Queen of Update. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Sayyada Sadiya Haruna yadda ta fito take ta wannan ta'asa a masana'antar TikTok. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ya za a yi ba zan yi kwatance da ku da ke ba, ko in ce da ku gaba ki ɗaya? Ai bari in gaya miki wani abu da baki sani ba. Kaf arewacin Najeriya ba mu da karuwan da muke alfahari da su da suka sakarwa murudai kayan aiki a kyauta ba tare da suka bayar da ko sisi ba sama da ku. Let me tell you something. Har yau, har gobe, har jibi, har gata, idan na tashi kwatance, ba abin da zai hana in yi kwatance da ke, da ku duka masu blue film na ƙasar Hausa. Murude na alfahari da ku saboda kun sakar musu kaya a kyauta ba tare da sun biya ko sisi ba. So ina kan gabana, ina kan, oh, Hausan, ina kan yanda nake ko gobe. In fact, idan da Allah zai ƙara mini 100 years a gaba, wallahi azim idan kwatance ya tashi sai na yi da ke. And you have nothing that you can do. There is nothing that you can do. I call you karuwa with my full chest saboda na gani ne. Ko gaban Allah zan je in yi shaida. Ke kuma da kika kira ni karuwa fa, where is your evidence? Ba Fati Muhammad ba ne ta yi fim ɗin Sangaya? Dota, Hajara, buɗe mana mic ɗinki. I'm asking you this question kafin nan viewers ɗin mu su bani ansa. Fati Muhammad ne ta yi fim ɗin Sangaya?
Gaskiya dai bana ce ba, ban fiye kallon Hausa ba.
Okay, to sa mute, bari yan comments su ba mu ansa. Yes. Okay. Idan ma ba ku sani ba, muna da good relationship da wannan baiwar Allah. Har gobe idan muka fita da Fati Muhammad, mutane kallanta suke su ce, "La, ba Fati Muhammad ba ne wanda ta yi Sangaya?" She will be so excited and happy and say, "Yes, I am the one." Za a haska fuska. Me yasa dan na yi kwatance da ke hankalinki zai tashi? Waya aike ki karuwa? Who send you? Ki je ki mayar da gindinki event center. Who send you? Dan an yi alfahari da ke shine hankali zai tashi? Ni idan na tashi magana akan ku, fact nake kawowa. Ku kuma ba kwa kawo fact. Sai dai Sadiya Haruna, zan ci kutuma durin uwarki dan tselin astaghfirullah, muna watan Ramadan ma don haka kuka iya, because you people have nothing da za ku faɗa a kaina. But me, idan zan zauna ko na je interview ne, idan za a yi awa ɗaya ana interview da ni, sai na kawo fact, fact, fact a kan ku without zagin your iyaye, kuma without shiga abin da Allah na san zai tambaye ni ranar gobe tashi kiyama. Wa'annan abubuwan duk da na faɗa, na san Allah sai ya tambaye ni. Idan aka maka kai haƙuri son ɗaya, aka maka kai haƙuri son biyu, to na ukun wawanci ne. Ya kamata ka nuna ma mutum ka san me kake yi, ka san kanka. Me yasa za ki yi abin da ba ki alfahari da kanki? Me yasa za ki bar wa ‘yarki wannan mara lafiyan abin faɗa? To kusan sayyada ba sa'ar ku bace.
Kuma Allah ya lamunce min ina zuwan Saudiya tun 2015 son uku a shekara. Wallahi duk sanda na je, in ka sa ni a gaba, duk ina kallo. Sunanku yana phone book ɗina. Na wancan tsinannen ne kun gani. Amma duk ina kiran sunanku gaban Ubangiji. Duk mutumin da bani da hakkinsa na miskara zarratin, ya ci zarafina, ya zage ni, ya wulakanta iyayena, I'm not going to respond. Zan haɗa shi da Ubangiji. Kuma kuna gani, karma is real. I'm not going to send any bagger for you guys. Ni ɗaya gayya ce, na ishe ku. So Hajara, magananki na cewa akwai masoya na an kira za a haɗa conference call, waye wannan maganan bai kamace ni ba. Duk mutumin da ya fito ya tare min faɗa, Allah ya isa ban yafe ba. Saboda zaka jaza wa kanka bala'i ne. Ka san me ke faruwa? Kai aka taɓa? Abin da ya jaza musu kenan. Saboda dukkansu ban taɓa haɗuwa da su ba, kuma ba abin da ya taɓa haɗa ni da su. Kawai saboda ina faɗa da favorite ɗinsu. I am fighting with their favorites. Favorites ɗinsu kuma sai su yi paying ɗinsu kuɗi. Saboda akwai wancan na sani a social media ɗin nan, the green snake under the green grass. Daga an fara zaginta, she is always acting innocent. Wallahi a gabana take tura mutane 50,000.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Gentle Waziri ya ƙara zazzagin Isa Ali Pantami a karo na biyu. Inda duk wanda yana bibiyar mu, to a jiya fa Gentle Waziri ya fito ya yi karo na farko, inda ya zazzagi Isa Ali Pantami da kuma muƙarrabansa wanda suke bin sa. To a halin yanzu fa ya ƙara fitowa a karo na biyu, inda ya ɗura ɗuran ashar masu zafi, sannan ya zazzage wa Isa Ali Pantami su. Inda a halin yanzu fa ya kamata baran cika ku da surutu ba, kawai ku kalli faifan bidiyon sai ku gane idan ku, sannan sai ku yanke hukunci a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ni duk ɗan iskan da zan gani wai ya fito yana faɗa min Pantami mutumin kirki ne, ba sai na ci uwarsa a social media nan ba. ‘Yan kutuma durun uwa shaggu marasa tunani. Sai an fito an faɗa muku cewa Pantami ɗan iska ne za ku yadda. Ɗan iska ne mai ci da addini. Ɗan wahala, ɗan matsiyaciya. Allah ga ya nuna min lokacin da za a yi zalunci ni ban ga. Ɗan shegiya, mutum nawa ake kashewa a Zamfara yanzu? Mutum nawa ake kashewa a arewacin Najeriya? Arewa, North East, ana kashe su lokacin shi yasa na fito na yi addu'a Allah ya tarwatsa PDP, Allah ya rusa PDP, Allah ya tsine wa Goodluck. Ɗan durun uwa, ɓannar da aka ma mutanen Zamfara da mutanen jihar Kebbi da mutanen Katsina duk ba mutane ba ne. Ba kai da bakinka ka yi kuka ga Allah ya nuna min lokacin da za a yi zalunci ban iya fitowa na yi magana ba. Ai zalunci aka yi. Kuma kana Najeriya ɗan shegiya, an ɗanɗana ma daular duniya, to za ka samu abin da kake nema. Saboda ka riga da ka yaudari mutane da addini. Har hajiya kamar hajiya ta fito ta ce kai ɗan iska ne, maƙaryaci ne, a samu 'yan ƙanana ƙananan 'yan iska su fito suna zaginta. Ɗan durun uwa shege. Wallahi duk sai na ci durun uwarku wallahi a midiyan nan.
To masu sauraron mu, barkanmu da dawowa. A nan muka karkare labarin. Kun ga dai yadda Sadiya Haruna ta yi wannan kace-kace da Hafsat Baby da kuma Babiyana Queen of Update. Bisa dama rigimar tasu su su uku ne, sannan kuma ana jiran a ga waye na hudun wanda zai shigo. Amma har yanzu fa kowa tsoron shiga rigimar nan yake ta mata uku a masana'antar TikTok. Sannan kun ga yadda Gentle Waziri ya fito a karo na biyu, inda ya ɗuɗɗura Isa Ali Pantami buhun ashar. Inda a halin yanzu fa wannan abu da Gentle Waziri ya yi ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa Gentle Waziri yana jiran ya ga raddin da za a mayar masa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.